Littafin Big Uncle kashi na 32. Bayan minti 5 da wannan zancen, sai ga su sun dawo, wannan karon har da shugaban ƙungiyarsu da Chief Minister duka sun nufi ɗakin. Ai a 360 Anty Mimi ta miƙe har tana neman faɗuwa, ta faɗa ɗakin tare da banko ƙofar. Duk sororo suka yi suna kallon yanayin da Yusuf suka saka dariya suna girgiza kansu, domin wallahi Anty Mimi ashe ba ƙarama ba ce. Tana shiga ta yaye labulen da aka zagaye su da shi. A nan ta hange su kwance suna bacci maƙale da juna. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma ina ƙara farin ciki sanar da ku cewa akwai shagon Islamic Chemist babba a garin Mutum Biyu wanda aka buɗe, komai da komai akwai a ciki. Sannan sunan shagon ɗin kamar haka: Mutum Biyu Supermarket, inkiya Malam Auwal komai da ruwanka, layin maƙera cikin gari. Kuna zuwa nan akwai shagon ɗin na Islamic Chemist. Sannan kuma akwai kaya kala-kala, ko in ce magani kala-kala wanda ake sayarwa. Na ɗaya, muna sanar da ku cewa muna sayar da turaren uwar gida ƙafarki ƙafata na mallaka. Sannan na biyu, muna sanar da cewa muna sayar da matsi mai kyau wanda mace ko ta haihu sau 10 in ta yi amfani da shi, to mai gida zai ji ta kamar ɗanyar budurwa 'yar shekara 15 zuwa 16, in kuma yawa shekara 17. Sannan na uku, muna sanar da ku cewa muna sayar da kayan daka kala-kala wanda in kin yi amfani da shi, to mai gida zai ji ki kamar babu kamar ki, kamar irin su ɗan gumasa, asuwakin mata, minanas, geron mata, cinamon kaca-kaca da kuma ƙanƙaran mata. To sai kun zo, muna nan muna jiran zuwanku, muna zura ido. Sannan kuma ga namban waya kamar haka saboda kira a ji ƙarin bayani: 090 64 34 06 23 ko kuma 070 65 07 69 90, ko in ce muku 90. Na gode sosai. Sai mun ji ku, ko in ce sai mun kalle ku. To na gode sosai. Shi ne a ƙasa, Ikilas a jikin shi, suna lulluɓe da blanket abinsu, sai dai kallo ɗaya za ka yi musu ka san babu komai a jikinsu. Ajiyar zuciya Anty Mimi ta sauke kafin ta share ƙwallar idonta, domin haka kawai suka bata tausayi. Sannu a hankali ta janye wayarta a gefen J, kana ta juya ta fice daga room ɗin. Tana fita duk suka bi ta da kallo. Murmushi ta yi kana ta ce, "Lafiya ƙalau suke, bacci suke yi, shi yasa ba su fito ba." "Ok, ai da sauƙi tunda bacci ne yallaɓai, mu je kafin su tashi." Daga haka suka juya abinsu. Suna juyawa Abi da ke cikin masallaci ya fito ya ce, "Karima, zo mu je CID, yanzu haka kira ake yi, Chief Minister ya gaya min yanzu." Wani irin tsinkewa gaban Anty Mimi ya yi jin abin da Abi ya ce, domin har ga Allah yanzu ko zancen Anty Fido ba ta son ji. "To Abi," ta faɗa jiki a sanyaye. "Ni ma zan je Abi," cewar Jalal. "A'a Jalal, ka zauna, Jafar da ya zo mu je." Daga haka ya yi gaba abin shi, suka mara mishi baya. CID office. Anty Fido ba ta karɓa laifinta ba sai da ta ga tana neman mutuwa tukunna ta amsa. Ko da su Abi suka je, gaba ɗaya an canja mata kamanni, sun yi mata dukan mutuwa bayan kallon horon da suka yi mata na azabtuwa, iya azabtuwa, domin abin da suka yi mata, domin abin da suka ma Salma kaɗan ne akan nata. Tana zaune tamkar an naɗe ta, haka suka same ta. Shiga suka yi suka zauna tare da Zel da ke kallon su. Ya naɗe hannayensa a ƙirji yana kallon ta cike da tsana. Ajiyar zuciya Abi ya sauke kana ya haɗiye abin da ya tokare mishi wuya kafin ya ce, "Firdausi." Da sauri ta ɗago jin muryan Abi, aiko shi ta gani zaune ya zuba mata ido yana kallon ta. Nisawa ya yi kafin ya ce, "Firdausi, me kika aikata haka? Me ɗan uwanki ya yi miki da zafi haka da kike neman rayuwar shi? Shin ko akwai abin da Jabir ya yi miki Wanda kika ga ya dace ki ɗauki wannan mataki a kan shi Firdausi? Wanda mu kanmu ya ƙulle yadda kike aikata wannan mummunan aikin haka. Me yasa Firdausi, me yasa za ki yi haka don Allah? Me yasa ba za ki yarda, me yasa ba za ku Me yasa ba za ku yarda ba Abi? Suka tsinkayo muryanta, shiru duk suka yi suna kallonta. Cikin takaici aiko ta duƙa yadda domin ni ce dai, ni ce da kaina na yi, kuma ko yanzu ba zan bar Jabir ba wallahi. Yadda ya wulaƙanta min rayuwa sai na nakasa sa domin na tsane shi, na tsane shi fiye da yadda na tsani mutuwata Abi. Ba na son Jabir, ba na son duk wani abin da ya shafe shi. Ni har tantama nake yi akan uba ɗaya kuwa muka fito duniya da shi, ko dai akwai wani lauje cikin naɗi ne? Tas, tas kake ji Abi ya ɗauke ta da wasu mayukan mari masu fidda mutum a hayyacin shi kafin ya ce, mu ne ya dace mu yi tantamar kasancewarki 'yarmu, ba wai ke za ki yi wannan ba, domin kuwa babu uban da zai so zaman baragurbi a cikin ahalinsa. Abu ɗaya nake son ji daga gare ki shine, ke ce silar ƙiyayyar da kike wa Jabir ya faɗa cikin wannan halin? Ita dai Anty Mimi tana zaune a gefe ta zabga uban tagumi ita da Jafar kawai suna kallon ta. Ai kuwa Anty Fido zubar da jinin da yake cikin bakinta ta yi kafin ta ce, Abi kenan zan gaya ma ai tunda har ka zo nan ba ma sai ka wahalar da kanka ba, ba sai ka wahalar da kanka kana marina ba, sabida ku gane kuskuren da kuka aikata a baya, ko da za ku yi ƙoƙarin gyarawa gaba, duk da ba ku da wasu ƙananun 'ya'ya amma ai akwai jikoki. Ɗan shiru ta yi kafin ta ce, Abi, na tsani Jabir da duk wanda yake ahalina, sai dai tsanar Jabir ita ce kan gaba domin shi ne silar rushewar burin rayuwata Abi. Na taso tun ina ƙarama cikin family na, mamma na hantara na kuma tana nuna min ni ba kowa ba ce a cikin 'ya'yanta. Wannan abin na mugun ƙona min rai, amma na daure. A hakan duk abin da muka yi a gidan ni bana gwaninta sai dai Mimi ko Jabir. Haka mamma za ta ce ni mugun hali ne da ni, bana son mutane, kowa ya ƙyale ni. Bayan ga Jabir ya ma fi ni ƙyaliyar, amma sai ta ce shi miskilanci ne, ni kuwa iskanci ne da baƙin hali. Ina da mugun ji, ina da mugun ji. To ni kuma wannan abun ina jin zafin shi. Wannan abin ba ƙaramin zafi yake min ba domin ko a school muka yi wani abun ɗin, in na zo gida za a ce ai Jabir ya fi ni. Ina cikin wannan baƙin cikin Allah ya haɗa ni da wata malama a school ɗinmu. Ta zo teaching, ita ce silar canjawar rayuwata. Ita ce na gaya wa damuwata, ta ɗora ni a hanyar farin ciki. Mun yi rayuwa ta jin daɗi ni da malamata wanda ta mantar da ni damuwar gidanmu. Haka har aikinta ya ƙare ta bar school ɗinmu, amma na kasa barinta domin ta haska min rayuwata mai daɗi a gare ni wacce ta fi ta gidanmu jin daɗi da farin ciki. A nan na ƙara samun gogewa da buɗewar ido domin na haɗu da babies kala-kala masu aji wanda suka iya harka. Tun daga nan muka buɗe sabuwar rayuwa. Na manta da baƙin cikin family na, na fuskanci rayuwata. Ana haka muka haɗu da Fuad, saurayi da na so kamar raina, kuma a kan shi na fara sanin ɗa namiji. Mun buɗe sabon rayuwa mai daɗi ni da Fuad. Muna nuna wa junanmu abin da muke so tamkar mata da miji. Haka ne ya ɗauke hankalina daga komai na rayuwa. Bana kallon kowa da komai. Duka wannan abin da nake aikatawa ba wanda ya shina a gida. Sai wata rana da Jabir ya dawo daga school ɗin da yake a ƙasar waje, ya same ni a bedroom ɗina ni da wasu ƙawayena Muna les. A wannan lokacin ne ya fara nuna min tsana a fili. Hakan nan Mamma ta hana kowace ƙawa zuwa wurina, kuma ni ma bana zuwa wurin kowa. Ban san me yasa ta yi min wannan mummunan hukuncin ba, amma na fi tunanin Jabir ne ya sanar mata duk da na yi ta roƙonsa akan ya rufa min asiri, shine sai da ya je ya gaya wa Mamma. Na ji zafin abin sosai, domin kuwa ya toshe min duk wata hanya da zan iya ganawa da Fu'ad, sai ta waya kawai. Na takura iya takura, ganin ina neman kashe kaina ne ya sa na shirya zuwa gidan Ka'abi. Na cewa Mamma gun Bili zan je, aiko ta saka direba ya kai ni. Tun a hanya da ta ce da yamma zai je ya ɗauko ni. Direba na fita, ko gidan ba mu shiga ba, na kira Fu'ad ya zo ya ɗauke ni. Muka je gidan wani abokin shi. A can muka sheƙe ayarmu sosai, muka ƙwaƙuli junanmu iya son ranmu. Ba mu fito ba sai yamma. Muna fitowa muka haɗu da Jabir, still shi da abokin shi Faruk za su shiga wani gida. Mu kuwa muna maƙale da juna tamkar za mu mai da junanmu ciki. Wata muguwar tsawa Jabir ya daka min sai ka ce ubana, duk da kuwa ina sama da shi. Amma haka ya tasa ni a gaba yana min wani mugun kallon tsana. Sai da na shiga motarsa a tsorace, kallo ɗaya ya min cikin ido ya ce, "I hate you Fido, na tsane ki Fido." Kafin ya rufe ƙofar motar da ƙarfi ya juya gun Fu'ad yana gaya masa magana son ran shi, duk da ban san abin da yake faɗa masa Fu'ad ɗin ba, amma na san ba abu ne mai daɗi ba. Haka ya ɗauke ni ya maida ni gida. Da Mamma ta tambaye shi a ina ya ganni, sai ya ce wai ta tambaye ni. Daga haka ya tafi abunsa. Tun daga wannan ranar Mamma ta ƙara saka min tsaro da ido a cikin gida, wanda kuma sam ba ta yi wa Anty Mimi hakan, sai dai ni da aka tsana. Wannan ne ta tabbatar min Jabir ne ya min wannan ƙullin. A kwana a tashi babu wuya, kafin Jabir ya koma school na fara rashin lafiya, koyaushe cikin laulayi nake. Mamma ta ce ya kai ni asibiti. Bayan mun je aka yi min gwaje-gwaje, aka ce ina da juna biyu. Wannan abin ya yi bala'in ɗaga min hankali, amma Jabir ko a jikin shi. Na ce wa dokta don Allah a zubar da cikin, ya ce wallahi ba za a zubar ba. Ban ji kunyan aikata wannan aikin ba, sai haifan shi ne zan ji kunya. Ba kalar magiyan da ban musu ba, amma fir ya ƙi bari a zubar da cikin. Haka muka dawo gida, na ci kuka kamar raina zai fita.